Ina makuwa sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasantuwa da ku a wannan tasha ta Shamsu Shagon Niga TV, wanda ke kawo muku shirye-shirye na ɓangaren al'ada, musamman kuma wasa a dambe, wanda a yau din dai ma kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga. Kayan je ko ina, yana jinjina da godiya ga dukkanin masu kallon mana ko ina a cikin faɗin duniya. Allah Ubangiji ya taimaka mana gaba ɗaya, alfarmar fiyen halitta. Allah Ubangiji ya datar da mu dukkanin wani abu da ke alkhairi, Allah ka kusanto shi da mu. Sabanin haka kuma, Allah Ubangiji ka nisantar da mu da shi. Haka zalika da dukkanin masu tallafa ma wannan shirin, su Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, su Alhaji Yahya Baban Yara, su Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, har abin da ya kai ga Kebi Kano, zuwa Alhaji Nusa Mai Agogo Sabuwar Kasuwar Sokoto, da kuma Alhaji Sani Daman, haka zalika da Aminu Fansi Ciyaman na Gurmada. Ina makuwa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, wanda kafin in je cikin shirin da zan yi, jama'a, ko da kun ga kila za a yi an kwanaki kila ba gana shiri ba, duba da kamar ko bayan kwanan baya na gaya muku yanayi ne na matsalar a wayata, wanda a ko da ba a ganna ba, ba zai wuce insha Allah dai kwanaki ba in alfarmafiyan halitta. Haka zalika na zauna ne da magana guda biyu. Na farko dai, akwai tambayoyi misali kamar waɗanda ake ta yawa aiko mutum ko da yaushe, wanda kuma jiya na haɗu da wani bayan da a damben a Sangon da Junior, wannan Sangon ya baya bige Junior Ramadan nan Sokoto, inda kuma Kano Shagon Aurin Tunga ya faɗi hannun Alasan Garkuwar Bagon 'Yan Sanda, inda kamar nake bayani a cewar alamu ne ke daɗa fitowa suna nuna lalle lalle watakila Alasan Garkuwar Bagon 'Yan Sanda tabbas tabbas alamu na nuna cewa shine sarkin dambe, wanda wani ya kalubalance ne cewa ba a samun sarkin dambe haka nan, wanda a masani ne shi ma ɓangaren dambe, cewar Alasan babu wata wahala da ya sha a dambe. Duk wanda ya ga Alasan, wai wannan Alasan din ya sani wanda ke dambe maraba, amma babu wani abin da za a kawo mar mai tabbaci na damben Alasan shekara 4 da suka wuce, wanda yau da to insha Allah zan nuna ma na faɗa kamar yadda kace min kama guda 10, kuma ba matsala ce mutane su iya fahimta, don kar da wani ya tunanin wai na zo ne da wata manufan mai da misali martani mai zahi ko na ji daji yayi ko na a ni dai har ka yi kalubalance ne ko kuma ka tambaye ni game da kaza, ba matsala ne ba, zan baka ansa. Idan ma zagi ne ko wani abin nan kan si ne da ban ma da ishu da wannan. A yanzu magana ta biyu, akwai wanda wayan da ke ta mun magana jiya suna na ɓacin ransu, sun ji wani ya yi magana akan Alamin, ba su ji daɗi ba. To ni kuma abin da ya bani mamaki, ina kamar a masu kallon mu ku ko yaushe ke ba mu shawarar cewa dukkanin abin da mutum zai ce game da mu, mu fita batun shi. To wannan shi yasa ya muka fita batun kowa da wanda kuma jin sai da kuna cewa hakan. To abin da zai bayani, ƙara an zauna a waccan da kuka ce din farko. Hasali ma idan ma har wani ya yi magana, idan ka zo za ka ba shi amsa, akwai wasu abubuwa da za ka duba. Na farko, idan yana da hankali. Na biyu kuma, idan ba kare ne ba. Kare wato mai neman yanzu akwai wanda har a addini wanda zai ɗauki wata magana sai ya yi wadda za ta jawo tarwatsa ko ina, ko kuma za ta dawo wannan ya ce wancan ya ce. To akwai wanda haka nan. To wannan bawan Allah yana daga ciki. Wannan bawan Allah kare ne wanda idan yau in kare ya zo wucewa a kan hanya, ya zo yana ta haushinsa, kana ganin ka ƙyale shi biyo wucewar shi. Waye kare? Shi ne kare. Amma yana bayan kare ya ma haushi kuma ka taso kai maka biji kana wu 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 wu. Kare nawa aka samu? An samu kare biyu. Idan mahaukaci zai biyo yana zage-zagen shi ya wuce, Allah sarki, mahaukaci ne. Sai suka samu guda, kai da wa kake? Ai kaza an samu mahaukaci nawa? Biyu. To wannan ba Allah na farko dai wallahi bai da hankali, mahaukaci ne. Sannan kuma kare ne ta fuskar haushi na a tanka. Don haka Da Allah kowa dukkanin ma in ma ka gani ya bata ma ka share kawai da wurin. Babban abin da za ka mutum an ƙare da shi kan simi. A haka zalika kuma duba da a final damben sarauta lokacin da aka ɗiba yana da matsowa, wanda kuma na san idanun duniya da suna kan wannan dambe. To akwai wanda kira ke yawan kira idan suka ga Alasan an tada shi a Kano cewa sai ya ga rubuta mai sunan dambe, wanda kuma na yi bayanin wannan abin ya fi a ƙirga. Fata kake wa mutum idan ka mai babban alamun da ke nuna ma za a yi ruwa shine ne idan ka ga hadari ya kama. To wannan alamu ne ke bayyana kamar sun yi ma magana na yi na nuna cewa ana kyautata zaton cewa Alasan zai iya zama, ba wai an naɗa shi ba. Duk wanda ya ce an yi final an naɗa Alasan kamar yadda mutane ke cewa, wannan duka amsa ta inda a gare su ne, wannan shirme ne, wallahi ƙarya ne, babu wannan. Za a yi final ne 23 ga wannan watan. Haka zalika a damben mota Sokoto, mutane su kuma sun damu ba a yi jiya ba, ba a yi jiya ba, ban san me ya hana a yi ba. That's it. Ban ba a yi ba. Kun gani dan bayan da aka yi misali yayin dambe tsakanin Junior da Sangon, an yi dambe tsakanin mun Yahayyan Tarasa shi da Sha'aban Baran Isa Kasa kai ga sunan dai. To amma gasa ba a yi ba, me ya hana ban sani ba. Wanda wannan shine babban bayanin da nake so na yi a halin yanzu. Wannan shirin kai tsaye yanzu ba da nan lokaci ba, duba da yanayi na abin da nake so in gabatar, wanda wannan ba Allah kai da kamar magana ya magana ne na cewar na kawo mai kisa 10 wanda zan iya cewa Alasan ya yi shekara 4 da suka wuce, wanda ni kuma na ce zan kawo mai 20 ko 30. Wanda da wannan zan ce a jama'a kasance da wannan faifan, amma fa za mu dawo akwai wata gyaɗar, saboda ko da ba yanzu yanzu nan ba akwai waƙa ta dogon dogon Mai Takwasara wadda na yi ta bidiyo ɗin nan, wadda nake yi ta bidiyo ta Alhaji Labaran Dan Gwamba, wadda na kammala ta, wanda ko da ba a cikin wannan shirin muku zuwa anjima ne za ku iya ganin ta. Wanda da wannan dan ce kasance da wannan faifan a halin yanzu. A bari in fara da kisa huɗu da inda na ce ya yi mai yar magi, wanda wannan shine na farko, wanda kuma dukkanin ya kalli yanayi na Alasan a daidai wannan lokacin ya san a lokacin akwai kurciya ce iya kurciya, ko kuma in ce lokacin ma ne a aka taso, wanda wannan danda yake ne a cikin gidan damben jihar Kano, wanda wannan shine na biyu. Shi ma dai wannan an gabatar da shi ne a nan dai cikin babbar jami'ar dambe ta Najeriya, wato gidan Mamman Bashar Dan Liti, inda wannan cikin layi kisa huɗu din da na jero a nan shine kisa na biyu, wanda daman kun san Alasan a musamman a inda aka baro Alasan ba kowa kai shi mangare ba. Nan wani kuma tsaye ne da yawa kuma shi dai yar mage a cikin gidan damben a Marabar Nyanya. La haula wala quwwata illa billah. Wannan shine na uku, wanda kuma wannan shine na huɗu, wanda wannan ya fi kowane muni idan za ku duba, wanda an yi shi ne a wannan shekarar lokacin damben a gwamna, sai da Alasan wallahi ya halaka shi, ya bibbige, ya mutse, wanda an jima ana kanikancin yar mage. Wallahi wannan damben, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga su bakwai nan, ga su kowa nan an zo, wallahi ana kanikancin a shi yar mage baki daɗin goyo. Dukkan mai kallon nan daidai gwargwado da yawa sun san waye ƙarfe maci karafa na haɗe jato. Wannan kisa ne wanda Alasan ya mai a cikin gidan nan jihar Katsina, wanda dukka kalli a fuska Alasan a nan ya taso, ba za ka ce ɗan ƙarami ne sosai ba, amma dai matashi ne wanda ke dambe da irin wannan, wanda shi daman dai misali ya taso da zaƙa ne. Sai sabon gundumi, wanda wannan kisan Alasan ya mai shi ne a nan cikin garin a Marabar Nyanya. La ilaha illallah. Inda sai da sabon gundumi wallahi ya yi sujada babu arwalla, wanda da aka ɗauko shi wallahi ka duba ga yadda kasan taliya diya lallan kwashe ake ta a kanikancinsa, wanda wannan za ga muku ayi shi yi wannan la haula, kiran sunan shi ne ake ana hura mai iska a kunne. Kai jama'a, hannu bala'i ne ba. Wannan da shine kisa na baya da a shi Alasa ya sabon gundumi, wanda shi kuma a nan cikin gidan damben a jihar Kano ne, wanda shi sabon gundumi kamar a aboki ne na kusa ga shi Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Ba kun san wannan duka baya hana dambe. Gidan cikin gidan damben a jihar Kano ne, wanda bayan da ya buge shi ma za ku ga shi ya gudu ya tada abansa. Wannan ɗauki ba ne tsakanin shi dai Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, lokacin yana ƙarami ne sosai, da Sulan Kudawa, wanda wannan Sulan na gaya muku shi kwanakin baya, ko yaushe ba irin magana ta kawo gurin shi na kan gaya muku shi ya gurma da ya kudu ya Jamus, kuma ko ina ya buga. Wanda lokacin da aka yi wannan damben Sule yana sule ɗin shi ne, amma shi Alasan a lokacin ya taso, wanda wannan dambe yana daga cikin dambayen da Alasan yake ma ƙarami sosai. Wannan shi da shagon Ebola ne, wanda tun a wancan lokacin ka duba irin yanayin dukan da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda yake ma mutum. La haula fi sha'atin lahi. Ka duba haka, ƙaramin yaro ne sosai. Daga cikin abokanan damben Alasan na ɗauki ba daɗi akwai Autan Kudawa, wanda wannan kisa ne wanda Alasan ya ma Autan Kudawa a nan da cikin gidan damben jihar Katsina, saboda gidan damben jihar Katsina zai iya cewa ya zama kamar gida ne ga shi Alasan, duba da a ɗan Tambuwan ɗan Sokoto shi ya zo da Alasan daga Kano, kamar cinikayya 'yan wasa yi lokacin ya zo da shi Katsina, wanda sun yi dambe ba ma kaɗan ba, saboda wannan dambe ne wanda shi ma dai cikin gidan damben jihar Katsina ne, wanda mugu mugun ɗauki ba daɗi ne ake, ba fa a speed da ni ƙara ma bidiyo ba, wallahi haka ne, ɗauki ba daɗin ne haka yake, saboda dukkan wanda ya san damben shi Autan Kudawa ya san cewa shi ke shi ɗan dambe ne a kamar za a ce mara hankuri, wato a yi ta ta ƙare kenan, wanda idan aka ce an taka dambe a tafi yake. Wanda nan dai da cikin gidan damben a jihar Katsina, wannan damben bai kisa ba, amma dai wallahi an yi ɗauke ba daɗi, wanda Alasan ni dai abin da na sani nake da shi a aje ya kisa biyar da ya ma Autan Kudawa. Wannan shi ba shi ne na ƙarshe ƙarshen da ma a shi Alasan Garko Bago 'Yan Sanda ya ma Autan Kudawa, wanda shi ma dai ana cikin gidan damben jihar Katsina ne, wanda shi ma damben gasa ne kamar yadda kuke gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wannan dai shi lokacin da ya mai shi wannan yana Alasan ɗin ne, wato a yanzu ne wanda a ba da jimawa ne ba. Alasan babban abokin damben Autan Kudawa ne, dukkanin wanda ya sani. Wannan ma a cikin gidan damben jihar Katsina ne, wato dan dai jami'ar dambe gidan Mamman Bashar Dan Liti, a inda wannan damben abin da za ku lura ana ɗauki ba daɗi ne, duba da cewa kowane su karfar ɗan dambe ne, inda daga ƙarshe dai Autan Kudawa bala'i ne bala'i wanda bai wahalar da shari'a bai aza hannunsa a ƙasa ya huta ma kansa da bala'i. Wanda Autan Kudawa ba wai a wannan lokacin ba, har a yanzu Autan Kudawa ɗan dambe ne mai jini a jika kuma mai ƙarfan ɗan dambe har yanzu ɗin nan da muke magana a da ku. Wannan wani hukunci ne, ku duba yadda tun fa Alasan yana ɗan ƙaramin shi sosai, wallahi tallahi yake kukunta a da wannan Musa Ebola ne ya ma wannan ɓannar. Wannan kuma a Wurkilili ne Alasan ya bige. Wurkilili tun Alasan yana ƙaramin yaro sosai. Wurkilili fa yana daga cikin wanda suka san azaba Alasan, su Wurkilili su yar wanda ko daga bayan nan sun yi dambe, wanda wannan dambe cikin nan jihar Kano ne shi kuma, wanda a ɗan adam da ɗaukan marai aka ce wai Wurkilili ne ya ce wa Alasan a zo a yi rugo-rugo, wanda da ya bige su da ya wani yawo saman iska, wallahi tallahi ya ma hina dogon bagon zayano shi sai da ya hajuju amma ne ya faɗo shi Wurkilili. Wannan kuma kisa ne da Alasan ya yi ma wato bokan nan Sama'ila, shi ma dai a nan cikin gidan damben jihar Katsina. Kuma Alasan yana ƙaramin yaro ne fa sosai nan nake muku magana, ba ma wai a yanzu ne ba, saboda a wannan kisa ne wanda ku duba ga gaba bakwai baya bakwai ne ba. Wannan Bahagon Sani Mai Maciji shine ya buge Alasan nan, cikin Alasan ne ya buga. Ka duba yadda Alasan ya dunkule. Allah kawar ɓacin rana. Yanzu ai bana tunanin a duniya dan akwai wanda ke iya ma Alasan irin haka. Bana tunanin akwai wanda zai iya ma Alasan haka a yanzu dai, a lo iskan da yake bugawa a yanzu. Ku duba kanakancin Alasan ne fa ake ta yi, yana ƙaramin yaro ne a nan sosai, ba ma kaɗan ba. Allah san dukkanin wata wahala ta dambe da ake sha daidai gwargwado ya sha. Ba ma shi kadai ne kisan da ma bakwai ɗin ya mai ba, wannan ma wani kisan ne da ya mai, duk da nan ne cikin gidan damben jihar Kano, wanda idan za ku duba ga ɗan Liti can saye da babban riga matsayin rafiri. Eh, ɗan Liti ne, babban riga ce matsayin rafiri, wanda ko shi kashi Da ka kalla ka sa Alasa yana ƙaramin yaro, wanda amma shi ma sai da fa Alasa ya mai mai, wanda idan zan ƙirga kisan da ya ma bakwai, to zan ce sai an samu 14 lips, wanda wannan a cikin gidan damben jihar Kaduna ne, wanda a nan ma ya kyace a bakwai ba kaɗan ba. Wannan kuma cikin gidan damben Aminu Kaura Goje ne, wanda ke a garin Lagos, ya yi ma shi gaba bakwai wannan a kisan. Wallahi Alasan ya sha wahalar dambe, kuma ya ga jarabawoyi a rayuwarsa, wanda yasa ake kyautata ma Alasan cewar to watakila fa ko kuma in ce ga yanayin alamu lokaci ya wanda Alasan zai ci ribar a wannan abun. Wannan wani hukunci ne da Alasan ya ma na Gawuna Shagon Dogon Sani, wanda can da dukkanin kowa ya sani cewa farko na Gawuna Bakude ne, daga baya ne ya dawo a Jamus. Haka zalika Bahagon Biyun Ɗan Sama'ila, wanda yana buga dambe da shi ma dai wannan harin gama ce da Alasan ya da shi a nan da cikin garin Katsina. Duk kuma yana ƙaramin yaro ne, ba ma yana magana cewa wai Alasan a yanzu ba ne ba, duk wannan yana ƙaramin yaro ne sosai, kuma Alasan ya wahala da dambe shi ma, wanda yasa ake kyautata ma Alasan cewa lokacin da Alasan zai ci sarkin dambe, idan Allah ya kaddara ya yi, saboda komai na Allah ne. Allah shi ne mai gabatar da komai, wanda kuma idan ya yanke hukunci, Allah babu wanda ya isa ya tada hukunci idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi. Nan hukunci wani mummunan hukunci ne da ya ma Fesal Shagon Dogon Hauta a nan dai cikin gidan damben a jihar Katsina ne duk ɗin, wanda dukkan su fa ina magana ne Alasan yana ƙaramin yaro fa ne sosai. Ka dube shi da kyau kaga ɗan ƙaramin yaro ne sosai, iyaka dai ne tun farko da yaƙin sai yake. Wannan dambe ne tsakanin Alasan da ya ɗan Yalon Skido, wanda a wannan lokacin kowa ya san ɗan Yalon Skido waye shi a duniyar dambe, amma kuma ku duba yadda irin yanayin yake kasancewa, wanda ba sai an gaya ma ba, ka duba yanayin Alasan a daidai wannan lokacin, kai ka san matashin nan dambe ne mai kurciya sosai. Kuma haka zalika shi mai wannan tambayar bai ma san komai ba game da lamari na gurma ɗin da yake cewa, da ya ce min a shi gaban shi Alasan da Dogon Dogo suka fara dambe a Marabar Yanya, wanda ba gaskiya ba ne ba. Alasan Dogon Dogo a sun fara dambe ne a cikin gidan damben jihar Katsina, wanda wannan damben a lokacin Alasan ma idan ka aka san shi a garkuwar Bago 'yan sanda kawai za a ce mai, inda ci kuma Dogon Dogo a daidai wannan lokacin sai dai a ce mai Dogon Gurmaɗa. Nan bai ma haɗu da ba Dogo Mai Takwasara, balantana ma a kira shi da wai Dogon Dogo Mai Takwasara. Kuma kun ga yadda dambe ya kasance, wanda wannan yana daga cikin abin da nuna muku cewa tun farko fa Alasan iyaka da bai da sa'a ne na bige shi Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda wannan aragamar cikin gidan damben jihar Katsina, gidan Aminu a Nesta, wanda amma dai a wannan lokacin a Tambuwal shi yake gabatar da wannan damben a nan a jihar Katsina. Ranka ya daɗe, baka ma san da wannan damben ba, ka ce a Maraba aka fara a gaban ka, ba a Maraba Alasan da Dogon Dogo suka fara dambe ba, wanda kuma na san da yawa ma cikin mutane ba su san da wannan ba. Aliyan Ali ne nan da a dambe tsakanin Alan Ali da Alasan, inda Alan Ali na ya fara big Alasa, Alasa na karmi sosai. Wanda wannan damben kamar yadda nake ce muku cikin gidan damben jihar Kano ne, kuruwa ga Alasan ne fa Alan Ali ya bige, wanda daga baya dukkanin mai kallon dambe ya san sai da a bige Alan Ali ya dawo ma Alasan kamar a banza. Na Alasan yana da kurce shi, don haka mutum ya daina ma jikin ce ma wai ai Alasan bai sha wahalar dambe ba. Har Tambuwar ma na ji ya faɗi wannan magana wallahi. To wannan ne, wannan Alasan ne fa ya halaka shi nan ne cikin gidan dambe jihar Kano, wanda lokacin da daidai wannan lokacin Alasan lokacin ne ƙarfin shi ya kawo, wanda ba shi kadai ne, shi ma ya yi ma a ya bige shi ma har a Dambe Warriors ba so guda ya bige Alan Ali ba. Ka duba ma wani kisa da ya ma Alan Ali a nan wurin, kaga nan ma dai cikin garin Kano ne fa. Babu yadda za a ce fa Alasan ai bai san wahalar, a'a, duk wata wuya da ake sha ta dambe wanda ake tunanin cewa ai mutum ya sha wuya kafin ya zama abin da yake, babu wacce Alasan shi ma daidai gwargwado bai sha ba. Yawwa, wannan kisa ne wanda Shaban Baran Isa Kasa ya ma Alasan na cikin garin Kano, wanda ma shi wannan kisan daman kisa ɗaya ne ya yi ma Alasan. Wannan shi ne kisan da ya mai, wanda shi kuma alal aƙalla ni dai abin da sani ya bige a Sha'aban, ko a lalace ya bige Sha'aban zai kai kamar su shidda ma.
Wannan ɗaya ne daga ciki wanda a lokacin kun ga barawa bala'i maganin ka roƙon Allah, la haula fi sha'atillahi. Haka zalika wannan dambe ne na Sarki da Isa na final ne na naira miliyan 2, inda shi ma dai Alasan ya sauke a Shaban Baran Isa Kasa. Na gaya muku abin da yawa, wanda shi ma a nan idan za ku duba kuma ɗaya ne, sai da ya buɗe ya yake da Cristiano Ronaldo ya ɗaga sama ya ci was. Wanda a nan cikin garin Kano dai ne aka gabatar da wannan damben. Wanda na gaba kuma shine wato Garkuwar Dutse, wato Bahagon Mai Bulala tsoho kenan. Wannan shine kisan da Bahagon Mai Bulala, wato shi dai Garkuwar Dutse, ya yi ma Alasan a nan shi ma ne cikin gidan damben a jihar Kano, wanda daidai a wannan lokacin shi kashi Alasan yana da ƙananan shekaru ne, gashi kuna gani, ba wai amma a kamar a can baya ba, amma nan ya taso ya ƙarfin shi ya kawo, amma dai ba kamar a can din ba. Wanda shi kuma Alasan tun a Katsina, wannan kisa na farko kenan da ya ma shi a Garkuwar Dutse, wanda Alasan ya yi ma Garkuwar Dutse kisa ɗaya. Ni dai waɗanda na tattara, waɗanda nake da tabbaci, har kisa takwas takwas. Wannan dai na ɗaya ne, wanda wannan Alasan na ƙaramin yaro sosai, wanda ka duba ma shi Bahagon Mai Bulala, wato shi Garkuwar Dutse, da ya miƙe mamaki ma yake a ce shi Alasan ya bige, inda ya nemi a bashi wata dama rana ta biyu, inda suka sake taka dambe da Alasan dai nan dai cikin gidan damben jihar Katsina, inda Alasan ya tabbatar mai cewa kai fana ƙarfi ya riga ya kawo ne. Wato Alasan ya sake a bige shi Garkuwar Dutse a nan dai cikin gidan damben jihar Katsina, wanda wayannan dambayen a su dai a lokacin da Tambuwal Ɗan Sokoto yake jagorantar gidan damben a jihar Katsina. Wannan kisan shi kuma na ba da jimawa ba ne ba, shi ma dai shekarar ta wuce ne idan za ku tuna, Alasa ya mashi Garkuwar Dutse wannan kisa nan da cikin garin Katsina, wanda ba da wani jimawa ne ma sosai ba, saboda shekarar ta wuce ne. Ina ma tunanin a gasar wannan mashin ne wanda a Alasa suka yi final shi da Bahagon Alkansila ƙarami, inda ya bige Alasan, wanda a nan ne Alasan ya yi ma shi Garkuwar Dutse wannan kisan. Wanda a layin wa'anda kawai kuka gani a yanzu, wa'anda da kawai na saka, wannan na uku ne cikin wa'anda na saka muku, wannan kuma shi ne na huɗu cikin wannan da still na saka muku, wanda shi ma a nan dai cikin gidan nan jihar Katsina ne Alasan ya yi ma a shi a Garkuwar Dutse fashin ɗan albasa ake kiran irin wannan duka. Wannan cikin garin Katsina ne, wanda kwakwalwar shi ya bi sai da ya muce shi gaba ɗaya, wallahi tallahi. Haka zalika ya bige shi a Kano, saboda wannan kisan ya mai shi ne a Kano, wanda wannan shine na biyar cikin kashe-kashen da na kawo wanda Alasan ya yi ma shi Garkuwar Dutse, wato Bahagon Mai Bulala, wanda gashi kamar kuna gani ya ɗaga ma Alasan uku, gashi na Alasan ya ɗaga mai biyar, ya ƙara da biyu, wanda ke nuna kisa bakwai kenan a yayi mai. Wannan shine fara shidda a cikin layin kisan da na jero, wanda Alasan ya bige shi a ina tunanin kamar maso biyu a Marabar Yanya. Lallai ni dai ina da takwas, wanda dai wannan shine na bakwai a cikin tsarin da na sanyo a nan. Da haka Alasan fa ya sha wahalar dambe yadda kowane ɗan dambe ya sha wahalar dambe. Babu wanda ba wani takala ta wahala wadda wani ɗan dambe ke sha wadda za ka ce a shi ma Alasan ya sha gwargwadon daidai irin a tashi. Wanda wannan shine kisa na bakwai a cikin jerin abin da na sanyo muku ɗin nan a yanzu yanzu. Akwai su autan biyar da sauransu, amma dai a nan zan tsaya duba da yanayi na lokaci, wanda a zan ce ina ma kowa fata alkhairi, kyakkyawan zato, fatan kuma Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sarki mai jiran gado wato mai, amma fa idan Allah ya kaddara. Na'am, wannan na takwas ne, la ilaha illallah, cikin garin Kano ne ba wannan, shi ma a damben gasa ne Alasa ya bige Bahagon Mai Bulala. To ka alhamdulillah, to a nan dai na muna kawo kisa takwas wayanda Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya yi wato Bahagon a Mai Bulala, wato Garkuwar Dutse, wanda a kamar yadda na ce muku nan zan tsaya insha Allah, duba da yanayi na lokaci. Sai dai mu ce Allah Ubangiji idan kai mu gobe tunda safe za ku ji mu da wani sirri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.